Gyaran zaman aure. Idan mijinki yana yi miki gani-gani, yana ta complain, yana ba kya gyara, yana zai ƙaro kishiya, duk abin da kike baya gani, nemi totuwar rake. Laƙani ne mai kyau zan bayar. Nemi totuwar rake, ma'ana rake wanda ake ɓallawa ɗin nan, in aka ɓalla, gashi ku kalli, zan ga misalin sa zan nuna muku. To shikenan, in kin ga dama ki share kyan ma ya zama naki ne, ki aje totuwar, aje ta, ki tara ta, ki shanya ta ta bushe, sai ki daka ta, ki mayar da ita gari.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Muna sanar da ku sabuwar tasharmu mai suna Aminu Kano TV don kallon ƙayatattun shirye-shirye na addini da na rayuwa haɗe da magunguna na addinin Musulunci. Shin aljanu ne suke damun ka ko kuwa wata larura ce? Kai kuma wace irin matsala ce? Maza shiga YouTube channels ka rubuta Aminu Kano TV, ka yi subscribing sannan ka danna ƙararrawa don sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV. Aminu Kano TV.
Domin wayar da kan al'umma.
Ku danna subscribe.
Domin samun daɗaɗɗen shirye.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hafiz Muhammadu Shuwaki, Kano, Najeriya. Lambar wayar mu ta WhatsApp ko kira 08144613030 ko kuma 08022999691. A yau zan yi muku magana akan abin da ya shafi mata. Mata, wannan bidiyon naku ne. Kai mai gida, riki wannan bidiyon, isauri ka je ka kai wa matarka ta kalla, saboda zan faɗa muku wasu itatuwa ko wasu abubuwa guda huɗu, wanda wannan abubuwa in dai har kika haɗa su, kika yi amfani da su, in Allah ya so ya yarda, abin da ya shafi wari na gaba ko kuma wani ƙaiƙayi ko abin da ya shafi wani sanyi da aka rasa gane kansa. Wato wani hayaƙi ne zan koya muku. Hayaƙi da mace za ta turare gabanta. Imana, wato hayaƙi kala-kala ne. Na san mai kallo da sauraro zai ce, ya maganar a ce hayaƙi, yaushe hayaƙi zai bada fa'ida? Eh, hayaƙi yana bayarwa. Ni ma akwai lokacin da aka yi ta yin musu da ni, ina cewa dan mace ta turare jikinta, ina nufin mahaifarta, ba wani amfani mai hayaƙi zai yi, abinda hayaƙi ba wani abu ne mai kauri. Sai daga baya da muka yi ta bincike, muna bincike, muka gano akwai tasiri cikin shigar hayaƙi mahaifar mace. A yanzu bari in gaya maka, ba ma wannan hayaƙin da zan koya miki ba. Yanzu duk wanda ya ɗauki ganyen na'ana'a ya murza shi, mace ta murza ta sa a mahaifarta, tiririn ya shiga, sai ta shekara 10 ba ta ɗau ciki ba. Duk ƙwayoyin da za ta ɗauki haihuwa ya daskarar da su. Na'ana'a wannan, na'ana'a, na'ana'a ɗin, in dai kika ɗauki ta kika kwaɓa ta, ki sa ta a ƙasan pant ɗinki, ki ɗaura, to wallahi ke da haihuwa in ba ya sa'a ba shekar family plan ne na yankan shakku. Amma ni ba koya muku family plan ɗin zan ba. A'a, ina so dai in nuna miki ko in nuna muku cewa akwai turaren da in an yi za a samu gyaran zaman aure. Idan mijinki yana yi miki gani-gani, yana ta complain, yana ba kya gyara, yana zai ƙaro kishiya, duk abin da kike baya gani, Nemi totuwar rake. Laƙani ne mai kyau zan bayar. Nemi totuwar rake, ma'ana rake wanda ake ɓallawa ɗin nan. In aka ɓalla, gashi ku kalli, zan ga misalin sa zan nuna muku. To shikenan. In kin ga dama ki share kyan ma ya zama naki ne, ki aje totuwar, aje ta ki tara ta, ki shanya ta ta bushe, sai ki daka ta ki mayar da ita gari. Bayan kin daka wannan totuwar raken, ki aje min ita a gefe ‘yar uwa. Ɗauko mun bagaruwa, wasu suna ce mata gabaruwa, amma bagaruwa mu mutanen karkara ne, har bishiyar ta muke hawa mu tsinko, wannan da ake wato haɗa ganga da ita. Bagaruwan nan tana kuma maganin ƙarfin mazantaka ita ma. Idan aka wato in aka ɗebo ta aka soya ta, ana soya ta sai a dake ta kuma. In an dake ta to shikenan soyayyar in an dake ta, soya ta da za a yi kamar yadda ake soya gyaɗa. To sai a cire ta daga rairayin, sai a daka ta. In an daka ta sai a tankaɗe. Wannan tankaɗaɗɗen bagaruwar yana magani biyu. Idan mutum yana fama da ulcer, ulcer an yi an yi an yi an yi an rasa ma yadda za a yi. Caki cokali ɗaya na soyayyiyar bagaruwa, ka zuba ta a cikin kwano, ka ɗebo zuma ka zuba. Tana da ɗaci ne gaskiya. Ka zuba, ka zuba, ka zuba, ka caki cokali ɗaya, wato ka ƙara zubawa. Ma'ana ka dai ɗebi bagaruwan nan kamar cokali 3 ko cokali 4, sai ka kwaɓe ta da zuma ka narke, ka ɗiba kafin ka ci komai, ka sha da safe, ka sha da rana, ka sha da daddare. Ba za ka yi kwana 3 ba sai Allah ya yaye ma ciwon ulcer. Bayan nan bagaruwan nan ana amfani da ita fannin ƙarfin maza. Ɗebi cokali ɗaya ka zuba ta a nono, ita kuma in ka sha ta in Allah ya yarda za ta bi, za ta je, za ka ji yadda za ka ji a jikinka. Ku yi haƙuri, wataƙila wani ya ce wannan malamin ko faɗa yake haɗawa ne, ya ba mata magani, ya ba maza magani. To ni ai so nake in haɗa faɗa. Kai maza in baka magani da makamai, ke ma matar in baki magani da makamai, ku haɗu a yi ta haihuwar 'ya'yan da manzon Allah zai alfahari da su. Da yawa matsaloli sun damu mutane malam, ga ɗan adam yana so ga matarsa ya mu'amala aure babu, mace sai dai ce ta koke-koke ita kaɗai. Ba abincinka take buƙata ba, ba kuɗinka take so ba, ba komai take, duk soyayyarka ta banza ne. Tana son ta ji ka lafiya lau kawai, abin da zan faɗa ke. To mu koma karatun mu hajiya. In an ɗebo bagaruwan nan an daka ta, sai ki ɗauko ta sai ki aje min ita gefe. Daga nan sai ki ɗauko min kanamfari. Kanamfari sai ki daka shi, sai ki haɗa gefe. Sai a ɗauko miski, shi ma miski sai a cakuɗa a haɗe waɗannan da kanamfari da miski da bagaruwa da totuwar rake. Bayan an dake waɗannan a cakuɗe da miski, kun ga ya zama gari kenan. Daga nan sai ki je ki samu kasko mai kyau, sai ki zuba wannan abun, ki buɗe jikinki, mahaifarki, turaren ya riƙa turare jikinki gaba ɗaya. Wannan ba turaren aljanu ba ne ba, ma'ana mahaifa ko in ce gaban mace shi za ta turara. In Allah ya yarda in kika turara wannan a ranar, in Allah ya yarda sai an miki kyautar mota ko kuma a yi miki kyautar maka. Saboda haka in an baki kyauta da yawa, kar ku manta da malam, ni ma a yi min kyauta. Amma ni kyautar da za a yi min shine duba mabukata kusa da ke wanda suke cikin tashin hankali, ki musu kyautar da za su yi dariya. To in kin yi haka, alhamdulillah, na ji daɗi, kin min kyauta kenan, kin biya ni. Eh, kawai ki wa mutum kyautar da zai kuka. Har ɗazu, alhamdulillah, ko ɗazu dalilin ba da wani labarin kyauta da aka yi wa wata a gabana ta kama kuka, abin ya ban mamaki. An yi wa wata kyauta ta yi kuka saboda murna. To ina son a duniya abin da ya fi burge ni in gana wa ɗan adam kyautar da zai ɓarke da kuka.
Wallahi na yi wa mutane da yawa, na yi wa wani kyautar da ya kasa dariya, ya kasa magana, na wa wani kyautar da wato ya kasa bacci. Ba mai kuɗi ba ne ni, oh. Kawai dai a raina abin yake, ina ƙaunar haka, hakan yana burge ni. Shi yasa duk kai ma ko ke ma ko kuma nake buƙatar in dai kin ji daɗin wannan haɗi, ki ba wa makusantanki mabukata kyauta insha Allah. Mana wannan magani yana ƙara wa mace ni'ima, yana magance ta, yana warkar da ita daga dukkanin abin da ya shafi matsala ta sanyi da sauransu. Wallahi al'azimi in kika gwada wannan abu za ki ji daɗi. Masu kallon shirye-shiryenmu, ku sani akwai gidan talabijin da yawa da suke ɗora bidiyoyinmu, musamman akwai Aminu Kano TV, ga ta a Facebook kuma ga ta a YouTube. Dukkanin waɗanda suke buƙatar ganin shirye-shiryenmu za su iya shiga YouTube su rubuta Aminu Kano TV. Don dai sun shiga, mu ba sai kun yi subscribe ba, kawai ka gani muke buƙata ka ƙaru. In ba ka yi subscribe ɗin, masha Allah mun ji daɗi. In ba kai ba, ni ba ruwana da kai subscribe da bakar kai ma, ni ba abin da ya dame ni. Fatan mu dai ka je ko ki je ki gano abin da zai amfane ki. Akwai wani gidan talabijin ɗin ana ce masa Taskar Murtala Kawo. Ita ma tana ɗora magunguna da yawa a ciki. Za ku iya shiga domin ku kalli abubuwa. Su wannan ku yi musu subscribe. Ko da yake Aminu Kano ma ku yi musu subscribe. Akwai wata channel ɗin ma wadda sunanta Al Jazeera TV. Ita ta Larabawa ce ma dai, Al Jazeera Hausa TV. To tana sa abubuwa, ita ma ku shiga ku danna. Dan ni ban san me suke cewa a danna ba, ko kan ku danna ƙararrawa, kai kan ma ku kaɗa ƙararrawa, ni ba ruwana. Amma dai ko kun yi subscribe ɗin ma ko ba ku ba dai shikenan, amma dai ku yi ɗin. Ita ma za ku riƙa ganin shirye-shiryenmu. Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mun huta a nan duniya kuma mu huta a lahira. Zan tsaya a nan ba dan na gama ba. Zan zo muku da magani wanda yake sunansa karya gado. To zan zo muku da shi, mata naku ne kuma. Ai bari in gaya muku, wani zai ce ko wata zai ce, "A algafarta malam yau ya daina magana farillan alwala, yana magana karya gado." In ce maka a'a, ilimai guda biyu ni nake karanta: ilmul fiqhi lil adyani wa ilmu tibbi lil abdani, wa ma siwa zalika fa bulgatul majlis. Ainihin ilimin da na fi ƙwarewa nake nema shine ilimin addini, ilimin fiqhu dan addini, sannan da ilimin likitanci dan gangan jiki. Magana kunya, magana likita, in babu ku zo wajen mu muku bayani ba, za ku je wajen Emeka, wajen Sunday, wajen waye ya je ya muku wannan. Wanda mu za mu gaya muku kuma mu muku addu'a. Musulmai ne mu ƴan uwanku, ba maganar kunya cikin koyar da addini. Ba na jin kunya ba, kallani da kyau, ido na kar yake, kar idan nan fiki-fiki yake, duk abin da na san na ilimi ne zan iya faɗa, sai dai zan suturce shi saboda yara. Kamar a bidiyon da muka yi can baya, ai mun yi bidiyon da na riƙe alwala, yadda za ka riƙe alwala, kai magariba, kai isha'i, kai nafila, sannan kai shafa'i. Kuma ta sunana Hafizu Muhammadu Shuwaki, Kano, Najeriya, mai nazarin aljani da sihiri. Wataƙila wasu su ce to ko magani na karanta. A ni abin da na fi ƙwarewa a kansa nake bincike, sihiri, aljani. Ni mai ruƙiya ne, ni raƙi ne, ruƙiya nake, addu'a ita ce tasirin ayyuka. Magani ko mun koye shi ne kuma muna bayarwa, amma alhamdulillahi aljani na karanta, shi nake nazari a kansa. Magani shine fanni na na sana'a. Saboda haka za kuma mu ci gaba da kawo muku bama-baman addu'o'i da zaka tarwatsa makiyanka da izinin Allah. Wanda duk ya kalli wannan bidiyo kuma ya yaɗa shi, Allah ka biya masa bukatunsa. Allah, duk wanda ya kalli bidiyon nan ya yaɗa, Allah ka biya ya masa duk damuwarsa, ka gafarta zunubansa. Wanda kuma ya kalla bai yaɗa ba, to shi ma dai Allah ya saka masa da alkhairi. Eh, Allah ya saka masa da alkhairi. Ka yi ƙoƙari tun da ka kalla ka ƙaru. Fata na kai da ke ku ƙaru. Bukata ta kenan in ga ɗan adam yana amfanuwa da ni.
Taimakani don Allah ka yaɗa wannan abun duniya, kowa ya kalla ya fa'idantu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Aminu Kano TV, ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu.